Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanunsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranar Laraba a matsayin ranar hutu domin murnar cika shekaru 65 da samun ‘yancin kai a ƙasar. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya buƙaci gwamnonin jihohin arewacin ƙasar da su haɗa kai domin tunkarar matsalar tsaro da tattalin arziki. Rundunar ‘yan sanda a Kano sun kama masu aikata laifuka daban-daban sama da 100 tare da ƙwato makamai. Kotun masana'antu a Abuja ta haramtawa ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas daina jigilar ɗanyen mai ga matatar mai ta Dangote. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna wato Litinin 7 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Satumba na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya buƙaci gwamnonin jihohin arewacin ƙasar 19 da su haɗa kai da kuma amfani da murya ɗaya akan batun tsaro da tattalin arziki. Dauda Lawal ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar a wajen taron kamfanoni da zuba hannun jari na arewacin Najeriya wanda aka yi a Abuja yau Litinin. Taken taron da aka yi shi ne buɗe damarmaki da dabaru da lalubo dukkanin masu ruwa da tsaki a yankin arewacin ƙasar. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Suleiman Bala Idris ya sanya wa hannu, ya ce an yi shirya taron ne ƙarƙashin ƙungiyar dattawan Arewa bisa jagorancin shugaban ƙungiyar Farfesa Ango Abdullahi. Dauda Lawal ya yaba wa ƙungiyar dattawan Arewan bisa ƙoƙarin da take yi domin ganin an samar da hanyoyin ci gaba ga yankin. Gwamnan ya ce dole ne a ajiye siyasa a gefe guda a haɗa kai domin ci gaba. Ya ce ya zama wajibi a haɗa kai a kan batun tsaro, zuba hannun jari da samar da damarmaki domin samar da ci gaba a yankin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana Laraba 1 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu domin murnar cika shekaru 65 da samun ‘yancin kai a Najeriya. Sannan gwamnatin ta buƙaci ‘yan ƙasar da su sanya ƙasar addu'a tare da ƙarfafa kishi don ganin an ƙara samun ci gaba ga yadda ake. Ummu Salama Murtala Muhammad na da ci gaban labarin.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana ranar Laraba 1 ga watan Oktoban shekarar 2025 a matsayin ranar hutu don taya murnar samun 'yancin kai shekaru 65. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji-Ojo ne ya bayyana hakan a madadin gwamnatin tarayya cikin wata sanarwa da sakatariyar dindindin ta sanyawa hannu Dr. Magdalene Ajani a yau Litinin. Ministan ta taya al'ummar Najeriya murnar cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da goyon bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ministan cikin gida Dr. Olubunmi ya bayyana ya kuma taya ɗaukacin 'yan Najeriya da ma waɗanda ke ƙasashen waje murnar samun 'yancin kai wanda aka baiwa Najeriya a shekarar 1960. Ya kuma ƙara da cewa 'yan Najeriya za su ƙara samun tabbacin cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ƙara farfaɗo da ƙasar duba da halin matsi da take ciki wajen inganta fannin kasuwanci, sauye-sauye da ma samar da ababen more rayuwa. Ya kuma ƙara ƙarfafa 'yan Najeriya da cewa Najeriya za ta ci gaba da tasowa, haɗin kai da kuma zaman lafiya. Daga ƙarshe ya yi wa Najeriya fatan samun shekaru masu albarka a nan gaba. Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.
To an gaida Salama. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna sun kama mutane waɗanda ake zargi da aikata fashi da makami tare da ƙwato wayoyin hannu sama da 40.
Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Mansur Hassan ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, ya ce an kama wato tare da ƙwato wayoyin hannu guda 45. Ya ƙara da cewa jami'an su na Operation Fushin Kada ne wanda suka samu nasarar ƙwato wayoyin hannun tsakanin ranakun 10 zuwa 18 ga watan Satumba da muke ciki. Sannan an kama wasu mutane shida da ake zargi da aikata fashi da makami, sai wasu mutane biyar da aka kama da zargin ajiye kayan sata da kuma wasu uku da ake zargi da mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba. A cewarsa, a ranar 11 ga wata na Satumbar an kama wani babban ɗan fashi mai suna Fahad Babangida da wasu Ahmad Lawal da Salahuddin Ibrahim, waɗanda aka kama ana zargin su da yunƙurin kaiwa wani tsohon jami'in kamfanin NNPC hari. Bayan binciken da aka gudanar ne ya kai ga kama wasu Isa Musa, Usman Abdullahi da ake zargi da fasa shago da aikata fashi da wato makami a yankin Rigasa a jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Rabiu Muhammad, ya yaba wa jami'ansa bisa ƙwarewa da suka nuna akan aiki da kuma tabbatar da aniyar hukumar na ci gaba da yaƙi da muggan ayyuka a jihar. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. A nan ma dai rundunar 'yan sanda a Kano ta sanar da kama wasu mutane da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, ciki har da 'yan fashi da makami. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Ibrahim Adamu Bakori, shi ne ya sanar da haka yau yayin holan kayan laifin da aka kama a helikwatar 'yan sanda da ke Kano. Ya ce mutanen da aka kama sama da 100, daga ciki akwai masu safarar miyagun ƙwayoyi. Sannan sun kama kayan maye da ƙwaya da darajar kuɗinsu ya haura naira miliyan 82. Haka kuma sun kuma kama makamai da dama da suka haɗa da bindigu, wuƙaƙe da sauran makamai. A jawabin kwamishinan 'yan sandan, ya ce an samu nasarar ne cikin wata guda dangane da batun aikata laifuka a jihar. Kwamishinan ya sanar da cewar an samu raguwar aikata laifuka a jihar bayan ƙaddamar da wani tsari na tabbatar da tsaro a jihar. Sannan ya ce za su gurfanar da waɗanda aka kama a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka. Haka kuma ya buƙaci jama'a da su ci gaba da baiwa rundunar haɗin kai domin ganin ta ci gaba da samun nasara akan abin da suka saka a gaba na yaƙi da miyagun laifuka. Daga birnin tarayya Abuja kuwa, kotun masana'antu ta haramta wa ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas daina kaiwa matatar mai ta Dangote ɗanyen mai. Alƙalin kotun, Justice Ɗanjuma Sublim, shi ne ya yanke hukuncin yau Litinin bayan sauraron ƙorafin da aka shigar a gaban kotu. Babban lauyan da ya jagoranci shigar da ƙarar a madadin matatar, George Ibrahim, a ƙudurin da ya gabatar wa kotu, ya buƙaci kotun da ta haramta wa kamfanin NNPC da sauran masu ruwa da tsaki dakatar da ba su ɗanyen mai, kuma ya roƙi kotun da ta haramta yunƙurin ƙungiyar na ɗaukar matakin wato ɗaukar matakai kamar rufe hanyoyi, dakatar da zirga-zirgar ababen hawa da sauran ƙuduri da suke shirin ɗauka. Dukkanin dambarwar dai ta fara ne bayan da matatar mai ta Dangote ta kori wasu ma'aikata 800 wanda ƙungiyar ta yanke hukuncin tafiya yajin aikin. Sannan suka buƙaci da matatar ta mayar da ma'aikatan bakin aiki ko kuma su ɗauki mataki na gaba. A nan kuma ƙungiyar Likitoci masu neman ƙwarewa sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 30 domin ganin ta cika musu buƙatunsu ko kuma su ɗauki matakin da ya dace. Sannan ta yi barazanar ɗaukar mataki matuƙar ba a cika musu alƙawuran da aka yi musu ba. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Dr. Muhammad Suleiman da sakataren ƙungiyar da ma sakataren yaɗa labarai suka sanya wa hannu a ƙarshen babban taron shekara da aka yi a Katsina, sun bayyana buƙatar gaggauta biyan wasu maƙudan kuɗaɗe na haƙƙoƙinsu da kuma ƙarin girma da mayar da wasu likitoci biyar da aka dakatar daga bakin aiki waɗanda ke aiki a asibitin tarayya da ke Lokoja a jihar Kogi. Haka kuma sun buƙaci da a sake duba tsarin albashinsu. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnati da ta gaggauta biyan haƙƙoƙinsu cikin kwanaki 30 da cika sauran buƙatun da suke nema daga gare ta. Sannan kuma sun yi alawadai da yadda suke zarce lokutan aikinsu a wajen aiki, wanda suka buƙaci likitoci da su dinga tashi a lokacin da suka cika lokacin aikinsu farawa daga ranar 1 ga watan Oktoba. Sannan ta koka kan yadda ake samun rashin kulawa ga asibitoci. Idan za a iya tunawa ma, wato su ma malaman wato ƙungiyar malaman jinya da ungozoma a ƙasar a baya sun buƙaci da a ɗauki ƙarin ma'aikata domin sauƙaƙa musu wurin aiki, yadda suka ce mutum ɗaya yana yin aikin sama da mutane uku a wuraren ayyukansu. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran dare a wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar da abokanan aiki Ummu Salama Murtala Muhammad Khadija wato Amina Abdurrahman Hassan, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.